Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa masu shiga tsakani daga Qatar sun ce an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin mutanen da ake tsare da su a Gaza. Ukraine ta ce ta ƙaddamar da hari mafi girma kan wurare da dama a Rasha. A Najeriya, hukumar kula da harkokin shari'a a Jigawa ta ladabtar da wasu ma'aikatanta uku, ciki har da alkalai. Ko ina dalili?
Alkalai guda uku na kotun musulunci, guda biyu duka an same su wajen shari'a ce ta rabon gado, wannan suka yi aikata ba daidai ba wajen tafiyar da shari'u din, suka yi gaban kansu a waɗansu wurare.
To muna tafa da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomi ne suka tabbatar da faruwar wani rikici tsakanin makiyaya da manoma a garin Amurzok da ya janyo asarar rayuka.
An samu rasuwa ta mai gari da wasu kuma mutane biyu, akwai guda na sashen manoma, akwai bihillaci. Jama'a, muna maku ta'aziyya.
Muna tafa da duka waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
An shiga wani yanayi da ake ganin kusan na ƙarshe a yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin 'yan Isra'ila a Gaza a tattaunawar tsawon lokaci a Qatar. Sai dai har yanzu ba a fitar da sakamakon ƙarshe ba. Kakakin ministan harkokin wajen Qatar ya ce duk batutuwan da suka kasance masu sarƙaƙiya an daidaita a kansu. Sai dai ya gargaɗi cewa hakan ba yana nufin komai ya zo ƙarshe ba. Wakilin BBC ya ce muna jiran sakamakon ƙarshe na wannan tattaunawar. Ɓangarorin Isra'ila da Hamas duk suna da ƙwarin gwiwar nasara a tattaunawar. Sakataren harkokin wajen Amurka mai barin gado Antony Blinken ya ce Hamas ta so ta tsindama Gabas ta Tsakiya a yaƙi da har-haranta akan Isra'ila, sai dai sojojin Isra'ila sun nuna musu iyakarsu ta hanyar luguguyta shirin nasu. A jawabinsa na ƙarshe kan Gabas ta Tsakiya, Mr. Blinken ya ce martanin da Isra'ila ta mayar ya tabbatar da cewa tana iya kare kanta, yanayin da ya tilasta Hamas ɗaukan sabbin sojoji yayin da ake ci gaba da kashe su. Yayin da mutane suka ƙoƙarin kakatse shi a lokacin jawabin nasa a Washington, Mr. Blinken ya ce ya so a bashi lokaci domin ya faɗi cewa gwamnatin Biden ta aikata daidai. Ukraine ta ce ta kai hare-hare a sassa daban-daban na yankunan Rasha a cikin dare ta amfani da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami. Daga cikin inda harin nata ya fada har da wani yankin matatan mai da defan ajiyar makamai a biranen Saratov da Engels da ke kogin Volga. Sun wallafa hotunan bidiyo da ba a tantance su ba da ke nuna lokacin kai harin da barnar da suka aikata. Ma'aikatan tsaron Rasha na cewa dai sun yi nasarar kakkaɓo wasu makaman da aka harba musu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon mai gabatar da shirin talabijin Pete Hegseth da Donald Trump ya zaɓa a matsayin sakataren harkokin tsaron ƙasar ya ce an bashi wannan aiki ne domin sake farfaɗo da ma'aikatar ta Pentagon. Mutumin wanda tsohon sojan Amurka ne na waɗannan kalamai ne a lokacin zaman tantance su a gaban majalisa. Ya yi fice wajen sukar ayyukan sojan ƙasar, kuma a wannan lokaci ya faɗa 'yan majalisar cewa zai yi wa mata da ƙabilu tsiraru a ƙasar adalci. Da aka masa tambaya kan zarge-zarge masu alaƙa da lalata da shan giya, Mr. Hegseth ya ce babu gaskiya a waɗannan maganganun da ake yaɗawa.
And what we knew is that it wasn't about me.
Ya ce abin da muka sani shine ba wai batu ne da ya shafe ni kai tsaye ba, duk manakisar masu adawa da Donald Trump ce. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun ce an ceto sama da mutane 100 da ke makale a wata mahakar ma'adinai da ta rufta a kudancin Johannesburg da ke Afirka ta Kudu sama da wata 2. An gano gawaki 36. An kuma kama kusan mutane 80 daga cikin waɗanda aka ceton. Waɗanda aka kama ana tuhumar su da gudanar da aiki ba bisa ƙa'ida ba, kutse da karya ƙa'idojin shige da fice.
This situation has been going on since November.
Wakilin BBC ya ce tun watan Nuwamba ake cikin wannan yanayi, kuma a cewar gwamnati da gangan mutanen suka ki fitowa saboda tsoron kada a kama su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Sojojin Ukraine sun ce sun kaddamar da hari mafi girma a wasu wurare da ke Rasha.
Ukraine ta ce hare-haren da ta kai sun shafi cibiyar adana sinadarai masu guba da ke yankin Bryansk da wata matatar mai a yankin Saratov da kuma cibiyar adana man fetur da ke birnin Engels. Ga ƙarin bayani a rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Sojojin Ukraine sun wallafa wani bidiyo da ba a tantance ba da ke nuna wasu hare-hare da suka kai. Kyiv ta ce ta kai hare-haren ne a wuraren da ke da nisan kilomita 1,100 daga kan iyakar ƙasar. Wuraren sun haɗa da wata cibiyar haɗa sinadarai a yankin Bryansk, inda aka ba da rahoton ana ƙera harsasai da makamai masu linzami, da kuma matatar mai a Saratov. Akalla filayen sauka da tashin jirage tara ne a tsakiya da yammacin Rasha suka dakatar da zirga-zirga na wani lokaci, yayin da hare-haren suka tilasta rufe makarantu a yankin Saratov. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta daƙile harin ta hanyar kakkaɓo makamai masu linzami da aka ƙera a ƙasashen yamma. Ukraine ta yi magana ne kan dukkan hare-haren da ta kai ta hanyar amfani da makamai masu linzami da bata fayyace ba da jirage marasa matuƙa. Rasha ta yi alkawalin mayar da martani. Ko a watan Nuwamban shekarar da ta gabata, Moscow ta kai hare-haren ramuwar gayya bayan da Ukraine ta kai mata hari da makaman da aka ƙera a ƙasashen yamma, inda ta kai harin kan birnin Ukraine ta hanyar amfani da makamai masu linzami masu ƙarfin gaske. Ukraine na ƙoƙarin ganin ta taka wa Rasha birki mako guda da ya rage a rantsar da shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado. Trump dai ya ce yana shirye-shiryen ganawa da Vladimir Putin da zaran an rantsar da shi. Donald Trump ya nuna shakku kan tallafin soja da Amurka ke baiwa Ukraine ɗin, inda ya alkawarin ba tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin muhimmanci. Sai dai bai bayyana hanyoyin da zai bi ba wajen aiwatar da hakan.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka. To a jamhuriyar Nijar aƙalla mutum uku sun rasa rayukansu, ciki har da wani mai gari, sakamakon wani rikici tsakanin manoma da makiyaya a garin Amurzuk na gundumar Tanut a jihar Damagaran. Wasu daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su suna jinya a asibiti. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan rikici tsakanin manoma da makiyaya ya faru ne lokacin da makiyayan suka shiga gonakin manoma a yankin. Ɗaya daga cikin mazauna garin, Alhaji Mummuni Usman, ƙane ga marganyi mai gari Isa Usman na Amurzuk, ya sanar da cewa kafin faruwar lamarin sai da ya je takanas domin sanar da hukumomi game da irin take-taken da ya ga makiyayan na yi a wajen.
Ni kai da sai da ranar sai bai nan sai mataimakin shi a jiran ki na magana sai ya mini ka koma geza can ke da yan batiri aikin su ne. Nace yan batiri daga ina ne ake kai su? Ai daga nan ake ba da su. Yanzu ma da na fito da gurin su kibiya wa billahi la ilaha illa ta ishira abin kalmomu da ni da mai gari muke tsakanin su. Allah sa ba tsari mana wace gari suka zo muka koma sai da aka kwana 3 wannan na je ƙarshe. Mai za aka yi mai da su da muka mai da su shekarun da marice suka dawo. Ƙarfe 3 na dare suka zo suka hau wanga tafki. Abin da suka sama mai daga nan gona ta yi ɗari abin da suka ci tamu. Da sai akwai gona shi ne sa muka tashi muka bayan su. Sai da na buga mai sai ya ce ko suna tsamiya ku dakata mota tana zuwa. Ka mota ta zo aiki a ƙare.
Tun can dai a baya an tsaida ranar 31 ga wannan watan na Januwarin 2025 a matsayin lokacin sakin gonakai ga makiyayan. Sai dai su waɗannan makiyaya ba su jira wannan lokaci ba suka shigo gonakan jama'a suka yi ɓanna. Bayan haka kuma suka saɓi gwadansu suka ramta cikin nakare. Sabili da haka doka za ta yi aikinta yadda aka tanada. Kamar yadda gwamnan jihar Damagaram mai barin gado, Kanar Isufu Labo, ya bayyana a gaban al'ummar garin na Amurzuk inda wannan lamari ya faru.
A cikin bincike ko da sun bar nan ba su wuce Magarya ko sun bar nan Tanut za mu yi message Magarya, za mu message ina a tare mana su. Amma ku tabbatar da waɗanda ke shugabanninsu, ni ba juju ba ne, amma juju yana nan, sai sun ranka abin da lahin da suka yi ma jama'a. Gona kai ba buɗe su karambani ya kawo su, kuma mun san suna zowa yau da wata guda suna zowa. Allah ɗaya ya san abin da muke yi bisa kan a tare irin waɗannan al'amari, amma Allah ya kawo shi nan, to sai mu ce Allah ya kawo shi mai haka. Dattijo, ku tabbatar da akwai doka.
Tun da bisani dai gwamna Isufu Labo ya miƙa gaisuwar ta'aziyya ta hukumar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ga al'umman wannan gari da lamarin ya shafa.
Dalilin shi an samu rasuwa ta mai gari da wasu kuma mutane biyu, akwai guda na sashen manoma, akwai bihillaci. Jama'a, a sunan shugaban kasa da sunan prime minister da mambobi na CNS, mambobi na gwamnati, da sunan muna maku ta'aziyya. Ubangiji Allah ya masu rahama. Mu da muka yi saura Allah shi ba mu haƙuri.
Mutane da suka rasu a cikin wannan fada sun mutu ne sanadiyar harbin kibiya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta ce an samu ingantuwar tsaro a gonaki a arewacin ƙasar a damunar da ta gabata, wanda kuma ya taimaka damunar ta yi kyau. Ministan harkokin noma da samar da abinci na ƙasar, Farfesa Abubakar Kyari, ne ya sanar da haka a yau wajen wani taron manema labarai a Abuja, babban birnin Najeriya. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Sanata Abubakar Kyari ya ce, a bisa rahotannin da suka samu daga jihohin waɗanda ke fuskantar matsalar tsaro da ke hana yin noma a gonaki, matsalar ta yi sauƙi a daminar bana sakamakon matakan da gwamnati ke ɗauka. Ya ba da misali da jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar, wadda ya ce ta ba da rahoton kyautatuwar al'amuran tsaro a gonaki da kusan kashi 70 cikin 100. Ya ce wannan da sauran matakan tallafawa manoma da suka ɗauka sun taimaka daminar bana ta yi kyau, ko da yake ba a kai inda ake so ba.
Mun samu albarka a wannan noman damuna da aka yi, kuma akwai abubuwa da yawa da ya kasance cewa ka wannan abun da aka samu a ciki. Na farko, tallafin da gwamnati ta yi ma manoma, nan na biyu kuma inda shi wajen hanyar tsaro da aka samu manoma da yawa sun je suka yi noma. To alhamdulillahi an ɗan samu bunƙasa akan wannan noman da aka yi.
To ko za ka yi mana ƙarin bayani kan yadda tsaro ya inganta a gonaki, musamman a yankin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro?
Wannan ba wurina ba ne, amma ni dai abin da na gani da ake yi shine manomanmu suna gaya mana cewa wuraren da lokacin da ba sa iya tafiya saboda rashin tsaro, yanzu sun je sun bubbuɗe wuraren. Wurare da yawa a ƙasashen mu can Borno da kuma irin su Katsina da su da sauransu, inda dama akwai ɗan issues na tsaro, yanzu an bubbuɗe wurare, kuma gwamnati ne take kuma da 'yan jami'an tsaro su suke. Kuma in kuka zo aka duba kuma a budget ɗin wannan bana kuma tsaro, security ya samu, shine babban abin da ya samu a cikin budget.
To ko me yasa hakan bai sa farashin abinci ya sauko ba a ƙasar? Sai ministan na aikin gona, Sanata Abubakar Kyari, ya ce.
Eh to ya ɗan dai ba abin da zai ya ɗan sauko dai, amma bai sauko yadda dai mutane suke tsammani ba, amma soka da ya sauka. To kuma kamar yadda kai ma kai kanka kai bayani cewa akwai inda wuraren da aka samu abinci ana kaiwa waje, ana kaiwa wasu ƙasashe. To kuma ƙasar da yake in kasuwa ya zama haka kuma sai ka gan abubuwa ya zama ya ba abinci ɗan tsada. Amma kuma abin da muke mun target dama, kamar yadda muke duba kasuwa ce, farashi yana kawo abin da aka fitar a kasuwa da kuma irin demand ɗin da mutane suke da shi. To mu za mu ƙara ƙarfin wannan.
Hakan dai na zuwa ne yayin da manoma a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna ke ta murnar samun zaman lafiya a dazukan da suke noma sakamakon wasu matakan sasantawa da 'yan bindiga da mahukuntan jihar suka ɗauka. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. 'Yan majalisar dokokin Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ƙara yawan kuɗin da ta ware wa ɓangaren hukumar samar da wato hukumar sojin saman ƙasar don samun damar mallakar wasu kayan aiki da zai taimaka mata wajen yaƙi da 'yan bindiga da Boko Haram. 'Yan majalisar sun bayyana haka ne a yayin zaman haɗin gwiwa da kwamitin majalisar wakilai da na dattawa kan hukumar sojin saman ƙasar ya gudanar, wanda babban hafsan sojin saman ƙasar Air Marshal Hassan Bala Abubakar ya bayyana a gabansu yau don kare kasafin kuɗin rundunarsa. Honorable Alhassan Rurum shine shugaban kwamitin majalisar wakilai mai kula da kwamitin sojin sama na Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji.
An zauna an tattauna, an duba irin nasarori da suka samu a shekarar da ta gabata da kuma matsalolin da suke da shi da kuma abin da ya kamata a ce an yi domin wannan ɓangare mai muhimmanci na sojojin saman ƙasa ya kasance buƙata tana biya. Sannan kuma muka duba proposal ko kuma kasafi da suka zo da shi na bana. Mun duba abubuwan da suka ce za su siyo, musamman abubuwan da ya shafi jirage da sauran manyan makamai, duba da irin yanayi da wannan ƙasa take ciki. Kowa ya san musamman ɓangarorin arewa irin halin da ake ciki wajen 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane, wadda kuma muka ga cewa ya kamata a sake duba a ga hanyoyin da za a sake ƙarfafa su.
Domin dai a ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To kai batun sake ƙarfafa su, kamar ta wani hanyoyi kuke tunanin za a ƙara ƙarfafa musu?
Dama ai magana gaba ɗaya ta kuɗin ake, a cikin kuɗin ne ake ware za a sai makamai. Akwai kuɗi na sayan makamai, na sayan jirage, akwai kuɗi kuma na allowances ɗin a su kansu ma'aikata ko sojojin sama ɗin, da kuma tabbatar da cewa an ci gaba da ba su horo, wato training, domin su gaba da tabbatar da cewa sun ci gaba da ƙwarewa akan aiki.
To kamar kasafin kuɗin baran da kuka bibiya, shin kun gamsu da yadda suka tafi da kashe kuɗaɗen nasu?
E, mun gamsu. Wato matsalolin ma da suka samu shine lokacin da aka yi wannan kasafi, lokacin nan dala ba ta hau ba, kuma daga baya ba an riga an yi, dala ta riga ta yi hau sama sosai. Su kuma yawanci da abubuwan da suke soyowa daga waje ake sayan su a daloli ne da pound sterling. Wannan shine babbar matsalar da aka samu ko ake samu a wannan ɓangare. Hatta harsashin nan yawanci daga waje ake so shi. To gaskiya sun samu fuskantar wannan matsala, wadda kuma a kasafin kuɗi na bana an yi ƙoƙari a ga cewa an sami a ƙarin kuɗi domin su tabbatar da cewa an ba su abin da ya kamata a ba su.
Ana ta ƙalubalantar rundunar sojin saman nan ta Najeriya kan yadda suke kai hari kan fararen hula a lokuta daban-daban, wanda hakan ke sanadiyar asarar rayuka. Kamar wane jan hankali kuka yi musu kan wannan batu?
Gaskiya ne an yi masa wannan tambaya, kuma gaskiya an ja kunnensu, an yi kira a gare su su ci gaba da tabbatar da cewa target ɗinsu an tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne, domin babu daɗi, ba a jin daɗi ya kasance mutane suna gidansu, mata da yara da matasa, ana kashe su. Sun nuna cewa to dama dai sha'anin aiki suna iya ƙoƙarin su, domin za ka ga cewa sun yi target sau 50, sau 100 ma ba a samu wata matsala ba. To kuma wata rana sai ga an sami kuskure, an yi missing target, an je an jefa ma wadda bai kamata a ce an jefa ma ba. Ya ce ya tabbatar da suna ta ƙoƙarin su na ci gaba da haɗin kai da jami'an tsaro na farin kaya da na'urori na zamani wadda za a dinga tabbatar da cewa duk lokacin da za a kai hari, waɗanda za a kai wa mutane masu riƙe da makamai, ba mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Honorable Alhassan Rurum, shugaban kwamitin majalisar wakilai mai kula da kwamitin sojin saman Najeriya. To a jihar Jigawa, hukumar kula da harkokin shari'a ta ladabtar da wasu ma'aikatanta uku, ciki har da alkalai. Wani kwamitin ladabtarwa na hukumar ne ya bayar da shawarar ɗaukar matakin bayan kammala binciken kan ƙorafe-ƙorafen da wasu suka gabatar. Bayanai na cewa an jima ana kokawa da jami'an kotu a jihar ta Jigawa game da yadda suke karɓar toshiyar baki da sauran laifuka. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Jigawa ta ce ta ɗauki matakin ne yayin zamanta na musamman karo na 178, inda ta yi nazari tare da muhawara akan rahoton kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a na hukumar, wanda ya gabatar mata akan wasu ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar kan wasu ma'aikata. Abbas Rufa'i Wangara shine daraktan hulɗa da jama'a na hukumar.
Waɗansu ma'aikata masu mukamin muti, rijistarori na kotuna guda uku, aka same su da laifuka daban-daban, kuma aka ba su takardar wato sallama daga aiki. Kana kuma aka samu 'yansu alƙalai na kotun musulunci guda kamar uku, su ma waɗanda suka aikata ba daidai ba a wuraren tafiyar da ayyukansu, su ma hukumar ta ce to bai kamata a ce sun ci gaba da wannan aiki ba, aka umarce su da su zana takardar barin aiki nan take cikin wato mako 2 su mika ita wannan hukuma ta lura da al'amuran shari'a ta jihar Jigawa. Sai kuma waɗansu alƙalan majistarori guda biyu wanda su ma aka same su da aikata ba daidai ba lokacin tafiyar da ayyukansu, su ma hukumar ta duba ta ce to su kuma a gargaɗe su, a ba su takarda ta gargaɗi su ƙaurace wa aikata irin waɗannan abubuwa a lokacin da suke tafiyar da ayyukansu.
Hukumar ta ƙara da cewa ta ɗauki matakin ladabtarwar ne saboda samun su da aikata wasu laifuka a binciken da aka gudanar.
Ma'aikata da aka sallama wannan muti ko rajistarori guda uku, biyu daga cikinsu an same su laifi ne wajen yin gwanjon waɗansu motoci guda biyu da suke gaban babbar kotun tarayya da ke nan Dutse ga wani mutum na daban, a matsayin sun yi sojan gona cewa su aka yi wa gwanjon motocin kuma ya zo su sayar mar, bayan kuma motocin na gaban shari'a. Wannan ba daidai suka aikata ba a matsayinsu na ma'aikatan hukumar shari'a ta jihar Jigawa. Ɗaya kuma daga cikinsu shine wadda ya karkatar da kuɗaɗe.
Gudan 965,000 kuɗaɗe ne na Jaiz Bank, wanda bayan ta kai ƙara gaban babbar kotun majistar da ke Jahun, ta nemi a tattara mata kuɗaɗe daga hannayen mutanen da ta bawa lamani kuma suka yi jinkirin biya. To bayan sun daddawo da irin waɗannan kuɗaɗe ne, shi kuma ya karkatar da waɗannan kuɗaɗe kusan miliyan 1 zuwa ga amfanin kansa. Su kuma waɗancan alƙalai guda uku na kotun musulunci, guda biyu duka an same su wajen shari'a ce ta rabon gado, wannan suka yi aikata ba daidai ba wajen tafiyar da shari'u ɗin, suka yi gaban kansu a waɗansu wurare. Kana kuma ɗaya aka same shi da shari'a ta kuɗi da ta zo gabansa, kana kuma shi ma yi ta ba yadda ka'idar tafiyar da al'amuran shari'a ta kasance ba. Kuma a dukkaninsu an same su da dama takardar gargaɗi a baya na tafiyar da ayyuka irin wannan.
Bayanai na cewa an jima ana kokawa da wasu jami'an kotu a sassan Najeriya, ciki har da jihar Jigawa, game da yadda ake zargin suna jirkita shari'a. Sai dai masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin ya kamata hukumomi su kyautata aikin shari'a ta hanyar ƙarin albashi da walwala da kuma horaswa, ƙari akan abin da gwamnati ke kirarin cewa tana yi a wani mataki na daƙile yi wa harkokin shari'a karan tsaye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Kamfanin Barrick Gold, wanda shine na biyu wajen samar da zinari a duniya, ya dakatar da aiki a ma'adanan Loulo-Gounkoto da ke Mali bayan da gwamnatin ƙasar ta ƙwace tarin zinari da darajar su ta kai dala miliyan 245. Kamfanin da ofishinsa ke Toronto ya sanar da dakatar da aikin ne a yau Talata saboda takun saƙa tsakaninsa da hukumomin Mali kan raba kuɗaɗen shiga. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Tarin zinarin da aka adana a wani banki a ƙarƙashin abin da gwamnatin ƙasar ta kira umarnin wucin gadi ya fito da rigimar tsawon watannin da aka shafe ana yi tsakanin ɓangarorin biyu. Kamfanin Barrick ya ce mahaƙar zinarin da gwamnatin ƙasar ta ƙwace ya sa ba shi da wani zaɓi illa dakatar da ayyukansa a mahaƙar ma'adinan, wadda tana ɗaya daga cikin manyan wuraren haƙar ma'adinai ta duniya, kuma fannin na cikin muhimman abubuwan da ke samarwa ƙasar da kuɗaɗen shiga. A cikin sanarwar da kamfanin Barrick ya fitar, ya ce ya dakatar da ayyukansa ne zuwa wani lokaci yayin da yake ƙoƙarin neman mafita. Sai dai dakatarwar kan iya yin illa ga tattalin arzikin ƙasar, wadda ta dogara kacokan kan kuɗaɗen shigar da take samu daga fannin mahaƙar ma'adinai, saboda shi ne yake samar da kashi 25 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar da kuma kashi 75 cikin 100 na kuɗaɗen da gwamnati ke samu daga kayayyakin da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙasashen waje. Sai dai duk da haka, Mali na ci gaba da kasancewa cikin jerin ƙasashen duniya masu fama da talauci. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar, wadda ta karɓe iko a shekarar 2020, ta sha alwashin sabunta yarjejeniyoyin da ƙasar ta cimma da kamfanonin ƙasashen waje domin tabbatar da cewa ƙasar ta amfana. Haka kuma tun a watan Nuwamban da ya gabata ne kamfanin ke ta takun saƙa da mahukuntan ƙasar, inda suka hana shi fitar da gwal tare da gabatar da sammacin kama shugaban kamfanin, wato Mark Bristow, kan zargin halatta kuɗin haram. Sai dai zargi ne da shugaban kamfanin ya musanta.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To masu shiga tsakani daga Qatar sun ce an samu daidaito a manyan bambance-bambancen da ake kikikaka a kansu a tattaunawar da ake kan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da ake tsare da su a Gaza. Sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar ya ce hakan ba lalle na nufin cewa yarjejeniyar za ta tabbata ba. Ga rahoton Rabi'atu Kabirunka.
Jami'an Falasɗinawa da ke da masaniya kan tattaunawar cimma yarjejeniyar sun shaida BBC cewa a karan farko tun bayan fara yaƙin, masu shiga tsakani na Isra'ila da na Hamas na tattaunawa ba keke da keke ba a cikin gini ɗaya. Ministan harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya ce ba za su yanke hukuncin cewa ga lokacin da za a cimma yarjejeniyar ba. Ya ce zai yi wuya iya fitar da lokacin da za a cimma nasara, sai dai ya ce suna dab da cimma hakan fiye da kowane lokaci, saboda an kai wa kowane ɓangare daftarin da aka cimmawa.
Muna kira ga dukkan ɓangarori su ba wa tattaunawar nan muhimmanci. Dole ne mu yaba da ci gaban da ake samu, sai dai dole ne mu buƙaci dukkan ɓangarori da su kawo ƙarshen lamarin ta hanyar rattaba yarjejeniyar hannu cikin gaggawa domin al'ummar Gaza su samu abubuwan da suke buƙata. Su ma kuma waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma fursunoni su samu damar komawa cikin iyalansu tare da dawo da zaman lafiya a yankin.
Families and life in this region and stability in this region.
Ya ce gwamnatin Biden da kuma gwamnatin Trump mai jiran gado na da cikakken goyon baya tare da ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar. Kafofin watsa labaran Isra'ila sun ce a lokacin da wakilin Trump ya kai ziyara a makon da ya gabata, ya gargaɗi Netanyahu cewa dole ne a cimma yarjejeniya kuma kada ya sake ya kawo cikas kan hakan. A wani taron manema labarai, mataimakiyar ministan harkokin wajen Isra'ila Sharon Haskel ta ce Isra'ila a shirye take domin ganin an cimma yarjejeniyar.
There is a progress today in the negotiation to release the hostages.
Ta ce akwai ci gaba a tattaunawar da ake yi domin sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Isra'ila a shirye take kuma muna aiki tuƙuru domin ganin an cimma yarjejeniyar. Nan ba da jimawa ba za mu gane ko ɗayan ɓangaren da gaske suna da ra'ayin cimma yarjejeniyar. Ina fatan za a samu ci gaba nan gaba, musamman a yau ɗin nan. Har ila yau, ɗan siyasar nan mai ra'ayin riƙau, Itamar Ben Gvir, wanda shine ministan tsaro a gwamnatin Netanyahu, ya ce ba su amince da daftarin yarjejeniyar da aka gabatar ba, inda ya zargin cewa yarjejeniyar kamar miƙa wuya ga Hamas ne. Kuma ya yi barazanar sauka daga mukaminsa idan har Netanyahu ya amince da ita. Hamas ta ce tana fatan za a cimma yarjejeniyar. Ma'aikatar lafiyar ta ce adadin mutanen da aka kashe a Gaza tun bayan soma yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 sun kai kusan 47,000.
An gaida Rabi'atu Kabir Runka da wannan rahoto. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Barcelona ta fasa sayar da mai tsaron bayan Ronald Araujo saboda Inigo Martinez zai jinyar mako 4, ji koci Hansi Flick. Araujo ya fara buga Barcelona wasa a bana Accra da ta doke Babastro 4-0 ko da Copa del Rey a cikin watan nan. Shine kuma ya canji Martinez a Spanish Super Cup ranar Lahadi. An daɗe ana ta alakanta Araujo da zai koma Juventus, sai dai yanzu mai shekara 25 zai ci gaba da taka leda a Spaniya. Ranar Lahadi Barcelona ta lashe Spanish Super Cup na bana bayan caskara Real Madrid 5-2 a Saudi Arabia. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sauya lokacin da za ta gudanar da gasar cin kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida, wato CHAN ta bana. Tun farko an tsara shirya wasanni a cikin watan Fabrairun 2025 da za a Kenya da Tanzania da kuma Uganda, yanzu sai cikin Agusta za a yi gasar. An tsara yin wasannin don gwaji a ƙasashen waɗanda za su shirya babbar gasar ta mola ta Afirka 2027. Wannan ce gasa ta takwas da za a buga wadda Najeriya bata taɓa lashewa ba. Manyan ƙungiyoyin wasanni a birnin Los Angeles sun sanar da cewar za su bayar da gudunmuwar miliyoyin dalolin Amurka ga waɗanda gobara ta lamushe wa muhalli. Cikinsu hadda Angel City FC da Chargers da Clippers da Dodgers da Dogs da Galaxy da Sparks da za su bayar da taimakonsu ga American Red Cross da gidan kashe gobara na birnin. Idan na shiga ƙwallon tennis, Katie Boulter ta kai zagaye na biyu a Australian Open bayan da ta doke Rebecca Marino. Ita ma Emma Raducanu ta kai bantanta sakamakon da ta fitar da Ekaterina Alexandrova. Shi kuwa Cameron Norrie ya yi ban kwana da gasar ta bana bayan da Matteo Berrettini ya doke shi da cin 6-7 da 6-4 da 6-1 da kuma 6-3. A gobe Laraba ne za a ci gaba da karawar zagaye na biyu a gasar ta Australian Open. Nick Kyrgios ya ce bai ji daɗi ba da aka yi waje da shi a Australian Open a kakan nan bayan da tun farko ya sa rai. Kyrgios ya sha kashi na hannun Jacob Fearnley da cin 7-6 da 6-3 da kuma wata 7-6.
A gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labari a shafinmu na bbchausa.com shine abin da ya sa na fice daga jam'iyyar PDP, in ji Attahiru Bafarawa. Akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari akan shafin yake cewa za a ci gaba da fuskantar lalacewar babban layin lantarki a Najeriya.
Sannan kuma Ukraine ta kaddamar da hari mafi girma kan Rasha. Baki ɗaya shirin kenan a madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi, sai Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.